Amaryar lalle amarya. Amaryar lalle amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ka ba mu guri na
Haidar muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma ƙauye ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle amarya. Amarya, amaryar lalle, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle amarya.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series, series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Matar aure. Zama da gwani daɗi in bai lalace ba. Ina da tsayayye na bai canza min ba. Samu da rashi bawa bai isa wa kai na yi ba. Jarabawa ta faɗo.
Babu wani wanda ya isa ya nuna min gadara ko isa ko kuma wani abu. Doctor da yake haɗe da sunana ba nan ƙaya mun shi kawai akai ba. Karatu ne, PhD ne da ni. Saboda haka a cikin ku babu wani wanda ya isa ya ce zai nuna min wani gadara ko wani abu. Babu. Na samu lambobin yabo da yawa bila adadin. Ba kuma haka kawai aka bani ba, ba siya nai ba. A yau zan nuna muku cewa wannan kamfani nawa ne, ni nake da iko da shi. Babu wani wanda zai min iya yi ko kuma ya ce zai buɗe min ido. Kashiya, na fi zargin ke da marketing manager da sakatariya. Ku uku zan ba ku zaɓi. Ko dai ku rubuta ritaya da kanku, ko kuma zan kore ku. Ina so ga baki ɗayan ku, ku bani attention ɗin, ku saurare ni, sannan kuma a yi mini biyayya. Kamfani kamar da na faɗa a baya nawa ne. Saboda haka idan na ga dama zan rufe shi, idan na ga dama sai in kori kowa, in bar shi a buɗe in ɗebo wasu ma'aikatan. Babu wanda ya isa ya hana ni. Don haka, don Allah don Annabi ku ƙyale. Kowa ya ji ya mai da hankali akan aikinsa. Idan kuna buƙatar attention ɗina, I'm always ready, I'm available. Saboda haka kowa ya koma bakin aikinsa. Just find your way. Kowa ya koma inda.
Amina.
Na'am yaya.
Dan take kira mun dakta.
Yaya, na kira shi ya ce min yana zuwa. Suna wani aiki ne mai mahimmanci kuma very important.
To, ki kira shi sai ka haɗa ni da shi magana da shi.
Yaya, su ma fa likitocin nan suna da uzurinsu. Kuma ko da na kira shi yanzu ma ba lallai ya ɗaga mun waya ba.
Daba.
Am yaya.
Kira mun Dr. Rufa'i sai ka haɗa ni da shi.
Ok. Yaya, ki ɗaukan waya fa
Ɗauka ba? Na. Ɗauko min wayata sai ka kira mun shi.
Yaya, me za ka yi da waya don Allah? Hannunka ma fa ba zai iya riƙe wayan nan ba. Yanzu fa na kira shi bai ɗauka wayan ba, mu ɗan bari zuwa anjima ƙila ya ɗauki wayan.
Kaga Jabir, tashi mu je mu nemo likitan nan.
Amina, ai to a ban ɗaya mana ya kula da ni, ai ba kwa tafi dukkan ku ban nan ni kaɗai ba ku in na faɗi ba.
Hai, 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 yaya. Me yasa ka fiye mita ne? Eh? Kai ka ce a kira maka likitan nan, likitan nan bai zo ba, kuma za mu je mu nemo shi. Idan muka tafi bibbiyun ba za mu fi gano shi da wuri ba? Shi yayi nan, ni in yi nan. A'a. Tashi mu je ni kan Jabir. Haba.
To.
Ni fa na gaji, wallahi na gaji. Ka san yaya, wallahi ba wanda zai iya mai in ba uwa da uba ba.
Ba ki lura da mutumin nan ba ne? Tun da ya kwanta rashin lafiya sai mitan bala'i. Abin da za ka mai fa bai godewa.
Ka san me za mu yi? Mu ɗan jira kaɗan sai mu koma ciki mu ce mun kira daktan har sau huɗu bai ɗaga ba, amma kan mu takura mai mu ce gashi nan yana zuwa.
Ha. Duk bayan minti 2 ba sai ya ce a kira.
Kai, Allah dai ya ba Alhaji lafiya.
To amin.
Sannu fa. Ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi. Masha.
Ke ma yarinya nan kike aiki?
A'a, na zo ganin likita ne. Wani likita kake son gani?
Rufa'i.
Rufa'i? Ok, ina zuwa. Da Allah. Dr. Rufa'i.
Wallahi yana leading round ne, but sun kusa gama, just be patient.
Da Allah ya kamata a kirawo shi. Bawan Allah nan tun ɗazu yake zaune yake jiran shi. Ya kamata a ce ya gan shi. Gashi babban mutum kuma an bar shi a nan.
Wai Alhaji Ali Baba?
Ke, kun san shi ma?
Patient ɗinsa ne, amma bari in je in kira shi.
Ya kamata dai.
Kaga, kar ka jima. Kaga na kusan tashi.
Ke kake da yanzu nan zan.
Ki ba da musu kada.
Sannu. Kai haƙuri. Gashin zan yanzu za su je su kirawo shi. Ba komai.
Thank you. Thank you.
Yau bari in kai ka cikin ofis ɗinsa saboda ya fi sanyi ko da nutsuwa, babu hayaniya ciki. Kaga sai ka samu ka ɗan samu hutu a ciki ko kafin ya zo.
Ai, thank you. Yarinya.
Na'am.
Abin da kika yi mun sai in ce maki na gode. Allah ya saka miki da alheri. Kusan ma abin da kika yi mun yanzu sai in ce na ji daɗi don ya fi abin da ‘yan uwana suke mun na tsawon lokaci tun da na fara jinyar nan.
Babu komai Alhaji, yi wa kai ne. Ni ma zan so a ce idan na shiga wani halin wani ya taimaka min ko ba ɗan uwa.
Gaskiya ne, Allah ya saka miki.
Babu komai. Babu komai.
Na gode.
Amma me isa kika mun irin wannan halarci?
Saboda na ga gabaki ɗaya 'yan uwanka ba ta kai suke ba. Ni kuma sai na je ina tausayin ka, ina so kuma in taimaka maka. Saboda duk wani mara lafiya da yake a haka, to yana buƙatar kulawa sosai na musamman.
Ai na zaci cewa kowa ma a duniya irin halin 'yan uwana ne yake da shi. Kin gan su nan? Da Amina, da Jabu, su kaɗai suka rage min daga cikin waɗanda muke uba ɗaya da su. Amma ba sa tausayi na. Da Amina da Jabu sun ƙosa da rashin lafiya.
Yaya? Wa ya shigo da kai nan mun je muna ta neman ka?
Wace ta fi ku sanin yadda ake kula da miji?
Ke, me ya kai ki shiga sharo babu shanu? Me haɗin ki da ɗan uwanmu? Ke likita ce? Wai, shin ma in tambaye ki daga wace duniya kika faɗo?
Amina kenan. Amina, ba abin da na ce ki mata ba ke. Wata Amina da wata za ki hankali ne saboda Allah.
Ta, shi kenan. Sannun ki da ƙoƙari.
Yawwa.
To kuma ina ganin ai tunda masu guri sun zo sai a tattara tarkacen a fita ko?
Tana nan tare da mu har sai an gama likita ya duba ni.
A kan me? A wani matsayi tukunna?
Matsayinta mai tausayi, kuma kin san mutum mai tausayi yana da babban matsayi.
Alhaji.
Doctor.
But ga result ɗinka kamar haka. Congratulations dai once again. Mild stroke ɗin da ke damunka yana raguwa sosai.
But amma sai an kula sosai. Dole sai an kula.
Ba komai, za mu kula da shi.
Ah, Alhaji, wannan ƙanwarka ce ita ma ko baƙo aka yi?
No. Well, I can say yes. Yes, we just met here. Amma I can say she's part of parcel of my family.
Barkan ki dai. Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi ya yi kullum. Barka da tashi.
Tofa.
Alhaji na.
Yaushe kika shigo?
Eh, na kai wajen minti 10 nan ai.
So, you have been sitting here for 10 minutes.
Kawai ina kallon ka ne, ina tuna wasu abubuwa da suka faru da mu a baya.
Well, Tofa, abubuwa da dama ba su da daɗin tunawa. But of course, those are sweet memories. Dawo min keke na sai in zauna.
Ka gaji da kwanciya?
Eh, na fi son dai zama.
To ka bari man sai zuwa anjima.
Dawo min keke na, aka ce mutum ya magana ku ce ya cika mita.
To ai haka ne, wallahi duk duniya babu wanda yake iya jure mitar ka saboda ni.
Oh, so ina da mita kenan ko?
Wani lokacin kana da sanyi, wani lokacin kuma kana da zafi. Ya kamata a ce idan kana cizawa kana hurawa.
Zulfa kenan. Ai haka ake son mutum. Wani lokaci da zafi, wani lokaci da sanyi. Zulfa.
Alhaji na.
Na so a ce mun rayu da ke rayuwa cikin jin daɗi. A ce mun rayu da ke mun zagaye ƙasashen duniya. Mu ji daɗinmu. Inda hali ma a ce mun samu mun haifi yaro ɗa namiji. Kai ma ina abun ba zai yiwu ba.
Kana ji? Insha Allahu za ka miƙe da izinin Allah. Wannan ɗaya daga cikin ƙudurorin Ubangiji ne. Kada ka fidda rai.
Zulfa, ba zai yiwu ba. Kina dai faɗa ne, amma kin ga ƙafafuwan nan ba za su sake taka ƙasa ba. Sun gama.
Kana ji, Alhaji? Don Allah ka daina irin wannan magana. Yanzu dai ka taimaka ka ci abinci.
Tura shi a hankali, Jabir. Ka san ba lafiya ne da shi ba. Tura shi a hankali. Ga hanyar nan. Yawwa. A'a. To ai kuma sai ki koma ko haka. Ai in dai aiki kika yi na fi sabilillahi, to ai ladan kuma ya isa haka, sai dai kuma in wani abu kike buƙata.
Allah sarki yar uwa. Ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Ni wallahi in ni ce ke, dan uwana ko yar uwata na ga yana ta kula da dan uwana wanda ba shi da lafiya, na ta damuwa da yanayinsa, wallahi jan shi zan yi a jiki sai inda ƙarfi na ya ƙare da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Abin da ya kamata a ce sun yi kenan. Amma sun ƙi. Dufa.
Na, Alhaji?
Ɗan ba ni lambar wayarki.
Number waya? Okay to.
Namban waya kuma?
Ka san me nake tunawa yanzu?
No.
Ina tuna lokacin da ka kira ni a waya, ka ce don Allah na zo na taimake ka.
Yes. Kin san me? Yana daga cikin abubuwan da ba na so kina tunawa. Kuma ni ma ba na so ina bujuro su a zuci. Ko
Ai ko ba za a manta ba.
Me ke faruwa ne? Hajiya, ki tsaya ki min bayani. Me yake faruwa ne wai?
Lafiya?
Ƙyale ta. Na kira ki.
Ba kowa a gidan ne?
Jabir yana baskwata yana bacci, ita kuma Amina mijinta ya zo ya ɗauke ta.
Baka ba wanda ka kira ne?
Na kira su. ‘Yan uwana guda biyu. Ba su taimake ni ba na kira ki a waya. Kai ni asibiti. Kai ni asibiti.
Cicciɓe shi mu tafi. Amma ina mukullayen motocin gidan nan?
Ban san yadda ake samun kullan motar ba. Ban san yadda ake Kama mun, don Allah kama mun, kama mun Jabir, kama mun.
Ita wannan me ya kawo ta nan?
Alhaji ne ya kira ta, kama kama kawai. Alhaji ne ya kawo ta, ya kira ta, ƙyale wannan maganar kawai.
Ce za ta aure ni. Na so ku je gidan iyayenta. Ku yi magana da su ku nema mun aurenta. Ina so a ɗaura mana aure da ita a yau.
Yau Alhaji, a jira a samu lafiya mana.
Ai ban Kabiru, tun da ta ce za ta aure ni ta yarda. Ni ma na yarda zan aure ta.
Malam Haji.
Na'am.
Ai sai mu je mu gabatar da abin da ya buƙata.
Amma yaya, ta yaya mutum zai je ya auri wadda bai san daga inda ta faɗo ba? Ni fa gaskiya yanayin fuskanta kawai nake kallo, wallahi tallahi ban yarda da ita ba. Ya kamata a tsaya a yi bincike.
Gaskiya babu wani bincike da zan yi. Abin da kawai na sani dangane da ita shine ta fi ku tausayi. Ka fita daga gurin nan. Dan sa a yi min iya, wallahi dan yi maka iyaka.
Kai Jabiru.
Haba Alhaji, ya kamata a ce ka dinga sanyaya zuciyarka. Kar yanzu samun lafiyarka shine ka rage fushi.
Dan baki san su ba ne. Me suka tsinana mun? Shashashin banza, shashashin wofi. Ba abin da suka tsinana mun in ban da guduna da suke yi.
Alhaji, ni dai zan Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
To ai muna buƙatar sanin gidan naku.
A gidan ba shi da wahalar kwatance.
Ina da tsayayi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, dan na jarraba manhajar Abba Pantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.
Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Na yi farin ciki, na ji daɗi da kika yadda Zulfa kika aure ni. Na daɗe ina addu'a cewa Allah ya bani wacce take sona kuma mai tausayi na.
Babu komai, Alhaji. Insha Allah, da izinin Allah, wata rana za ka taka da ƙafafunka kai ma a cikin gidan nan ne da kai kai rawarka a farfajiyar gidan nan.
Amin, Allah ya sa.
Insha Allah. Ni ko Alhaji in tambaye ka mana.
Dama ko na daɗe ina taron taki mun tambaya, amma da ike dukkan mun yadda da juna, mun yadda da juna, sai muka yi auren ba tare da mun yi wani dogon bincike ba.
Kana nufin ka san tambayar da zan maka?
Na sani. Amsa ko na yi auren fari kuma aure ɗaya na yi a rayuwata gaba ɗaya. Na auri Tafiya, an yi mana irin auren yarinta aka yi mana. Ina da shekara 25, tana da shekara ta 8. Na da yara guda biyu da Ahmad da Isa. Kin ga wannan rashin lafiyar da nake ciki, saboda dalilin su ne ya same ni.
Inna lillahi wa inna
Sun yi accident a mota a kan hanyar ta komawa Abuja za su same ni. Sun zo nan garin sun gaida maman Tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka yi kan head on collision Da babban mota. Ka mutu.
Alhaji. Kana ji, kawai mu bar magana nan, bana son abin da zai bata maka rai.
You see, ba na cika ba da wannan labarin, amma for you I must tell you.
Alhaji, ka bana so ma mu bar maganan nan. Bana son wani abu ya ɗaga maka hankali, mu bar maganan nan. Kaji.
Ba ko. Ni ma ba sai kin bani naki labarin ba, saboda ba na son in ji wani abu da zai tayar min da hankali. Therefore, don't tell me your story. Ba na son in ji.
Shikenan.
Ba za ta iya faɗa maka labarinta ba. Saboda ko da wata faɗa maka, ba za ta faɗa maka gaskiya ba, ƙarya za ta faɗa maka.
Can. Me kuka zo yi a gidana by this time?
Yaya, ka bari in baka labarin wannan matan da ka gani, in faɗa maka wace ce.
It's okay. Don't want to hear it from you. Ki bari ta bani labarin ta da kanta.
Ai ba za ta faɗa maka gaskiya ba, domin inda ka ganta nan, ko da bakinta zai furta, ba zai taɓa furta gaskiya ba, sai dai ya furta ƙarya.
Alhaji, duk waɗannan maganganun da take faɗa ni ban san su ba, ƙage ne da sharri.
Ƙarya kike, ƙarya kike, kin san kome, ba abin da baki sani ba.
Stop this nonsense. Jabir.
Yaya, wannan matan wallahi ka rabu da ita. Dan muguwa ce, duk abin da Anta Amina take faɗa maka gaskiya ne.
Jabir, why? Why did you choose a day like this to spoil my day? Now get out. I said get out! I don't want you. Get out!
Sai a tafi. Alhaji. Alhaji. Alhaji.
Jabir!
Alhaji.
Rike shi mu ga yaya. Yaya, Alhaji, Jabir.
Yaya.
Zulfa, ina so yi magana da ke a ofis.
Dakta, kar ka ji komai, ka faɗi maganarka a nan kawai, ba abin da zai.
Alhaji, duk wani magana da muka yi Zulfa za ta zo ta same ka ta gaya ma, kai kwanciya ya kamata kai ka bacci ka huta.
Ka kwanta ka yi bacci, yanzu zan dawo. Ka ji?
It's all right. It's all right.
Zulfa, magana da zan gaya miki ina so ki natsu. A gaskiya Alhaji ya samu permanent stroke which will not be reversible.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, kun cuce mu. Allah ya isa. Yanzu Doctor.
Yanzu abin da ya rage tsakaninmu da ku kawai maintenance ne, wanda da ni da ku gaba ɗaya za mu ringa yi tare.
Da ni da kai dai. Duk duniya akwai waɗanda suka fi mu son Alhaji bayan ni da kai?
Yanzu zuwa asibiti kullum dole ne, saboda za a fara ma Alhaji physiotherapy. Sannan wannan mutanen da kika ambato suka sa Alhaji cikin wannan masifar, dole ne za su yi nesa da shi.
Dole, insha Allah, dole.
So idan an yi sa'a za a samu sauƙi, but amma hope ɗin ba sosai ba.
Allah ba shi lafiya. Allah ya tashi kafaɗin shi.
Amin ya rabbi.
Baka buƙatar komai ko?
Babu komai. Thank you, my love.
Don haka nake buƙata.
Me kake nema a gidana?
Hajiya ne ta kawo ƙarar mutane biyun nan. Kamar cikin ne Hajiya, sun rubuta da hannunsu ba za su sake shigowa gidan nan ba har sai Alhaji ya samu lafiya ya neme su.
Alhaji, na yi wannan abu ne saboda lafiyarka.
Ƙarya kike. Na ce ƙarya kike. Kin yi haka ne kawai saboda ki samu dama daga ke sai shi, ki masa abin da kike so na zalunci da cuta da sata.
Yi ma mutane shiru. Wa ba ki dama ki magana?
Ya ku za a yi su shiru tunda suna so su ƙarasa shi? Ai gaba ki ɗaya so suke su kashe shi tun lokacin sa bai ba.
To, kin kyauta, abin da kika yi ya daidai. Wa'annan za su kashe ni lokaci na.
Amma gaskiya ya baka san masu son ka tsakani da Allah ba.
Wallahi ni na tabbata wata rana sai ka yi da na sanin auren wannan matan. Kuma mu je zuwa wata rana in dai muna raye, wallahi sai ka neme mu in dai da sauran numfashin.
Ke, mu yi waje. Mu je mana. Hajiya, ko akwai magana ne?
A'a, magana ɗaya ce. Idan suka karya dokar yarjejeniyar da aka musu na daina shigowa cikin gidan nan, suka tako kafarsu suka kawo kansu gidan nan, sai in ɗaga waya in kira ku in gaya muku.
Wallahi, wallahi ke dai ba za ki gama lafiya ba.
Saboda gamawa lafiya a hannunki yake?
Billahi lazi kuma sai kin yi da na sanin mu a rayuwanki.
Yalla bai, ya kamata ku ajiye waɗannan maganganun da suke jifa na da shi, ko ciwon kafa ne ku ajiye. Alhaji, ka yi haƙuri. Ba wai an tafi da su ba ne ba za su dawo ba, za su dawo. ‘Yan uwanka ne, amma ba sa kyautawa abin da suke yi. Na yi haka ne saboda ina son lafiyarka. Za su dawo gidan nan, amma sai ka tabbatar cewar ka samu lafiya. Za ka kirawo su da kanka sai su zo cikin gidan nan. Shine kwanciyar hankalinmu.
Kin yi daidai, kin yi daidai duba. Na gode.
Yes. Alaikum salam.
Kuwa.
Kina ji? Ki sassauta muryarki, ni fa a gidan nan mutuniyar kirki ce mai tsoron Allah wacce ta sai da rayuwarta domin ta taimaki wani bawan Allah mara lafiya. Kar ki sake ki mun hauka.
Kin dulmiya cikin arziki ƙawata. Na ji daɗi da baki manta da ni ba, kika tuna da ni har kika gayyace ni wannan daular.
Me kike ci na baka na zuba? Ke dai mu je mu zauna.
Ke ko hauka kike zaki aure mara lafiya wanda ko motsi baya yi? Amfanin me zai miki?
Kina ji? Ke ma kin san dole ina da plan. Babu yanda za in jefa rayuwata a cikin wannan tashin hankalin ban hango riba ba a gaba.
Haka ne. Labarin da kika nema a gurina.
Okay.
Habib yana nan har yau a nan garin.
Good.
Bayan an yanke miki hukunci an kai ki gidan yari, kamfanin ku ta zo ta samu matsala. An rufe shi. Ya samu aiki a wani sabon kamfani. Su ma suka zo suka rufe saboda matsalar corona da kuma matsalar rashin kuɗi, a ciki har da Habib. Daga baya matar shi ta samu aiki a gidan rediyo, shi kuma ya zo ya fara aikin a daidaita sahu. Ita ma dai ƙarshe an ce ta bar aikin. In taƙaice miki zance, Habib yanzu suna fama da rayuwa, ba su da cin na yau bare na gobe.
‘Ya'yansu nawa?
Ɗaya tak.
Yaro ne ko babba?
Yaro ne, amma ya ɗan tasa, yana ma zuwa makaranta.
Ina so na san duk wani motsinsu. Ina so na san makarantar da yaron yake zuwa, kuma ina so na san motsinsa na zuwa makarantar da kuma dawowar shi.
Me kike shirin aikatawa?
Ina so na ƙuntata wa Habib. Kamar yadda ya saka ni kuka, ina so shi ma sai ya yi kuka. Ina so in ajiye masa rekod ne na duk duniya ba zai taɓa mantawa da ni ba har abada.
Zulfa, ba kya yafiya.
Shi yasa in aka min sai na rama. Ki tashi mu je ki ga mijina.
Ba kin ce ina bacci ba?
Shi yasa nake so mu je ki ƙare masa kallo. Alaikum assalam. Kin gan shi nan? Masoyina, abin alfahari na, abin ƙaunata.
Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Kai, baki da mutunci, yanzu wannan dariya ne yake, in ya farka ya ji ki fa.
Ke, ba zai ji ba. Ya sha maganinsa na bacci. Wannan nan da awa 1 ko zuwa 2 kika ɗauke shi kika kai shi tsakiyar kasuwa kika ajiye, wala ba zai tashi ba.
Cap! Ga tsufa ga rashin lafiya.
Allah. Ki san wani abu? Har yanzu ya ƙi ya nuna min irin yanayin adadin dukiyarsa. Amma an bani labarin cewar yana da mugun dukiya ga kadarori. So nake na lallaɓa shi, na gama sanin inda ajiyar take, sai kuma na san yadda zan yi da shi.
Ke ki bi a hankali, muguwa.
Ke yanzu da ba na bi a hankali, ai da tuni na gama. Alhamdulillah. Yanzu me kake so na yi maka, Alhaji na?
Ki juya nan in kalli talbijin. Ki kunna mun Aljazira in kalli labari.
An gama, Alhaji na. Ka san farin cikinka nake so ai. Bismillah.
A'a, wannan kika sa?
Yanzu zan sauya maka ai.
Allah ya ji kansa.
Amin. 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 Amin.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannunku da zuwa. Ashe kuna tafe.
Muna tafi wallahi, tun jiya muka so mu shigo, Allah bai nufa ba. Malam, kuma lokaci yayi.
Wallahi. Amin.
Sannan kun ji, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah mai rahama, Allah ya shafe mishi. Sannan kun ji, sannan ku bayan Allah. Allah ya gafarta mishi. Allah ya mishi rahama.
Amin.
Allah ya taimake ka.
Yauwa, sannunku da zuwa. Sai dai ban gane ku ba.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ku cire face mask mana, saboda na kasa gane fuskoki.
To, Allah ya gafarta mishi. Allah ya mishi rahama.
Amin, baba.
Ni zan dan fita daga waje in zauna.
Dan zuwa anjima insha Allahu muna kan hanya.
Baba, mu ma za mu koma Kano.
Kai haba, da gaske ko dai wasa?
Ƙwarai haka zancen nasa yake. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu koma Kano gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah.
Ai, mu ga ta zama ba a nan ɗin.
To shi kenan, nesa ta zo kusa.
Amma dai kai da ɗan naka ne kawai za ku koma ko?
A'a, da ni da Muhsin kuma iyalina mai ɗakina Farida gaba ɗaya za mu tafi.
Banda Farida, ba inda za ta je.
Mai ɗakina fa.
Subhanallah.
Idan ma ku kuke zuga shi don ya raba ni da ‘yata ya ɗauke ta ya koma Kano, to ba inda za ta je.
Subhanallah.
Ina so ku sani wannan ɗan naku ya zame min ƙarfan ƙafa. Domin ya koyi wasu munanan halayya na musu da jayayya da ni. Jiya a cikin gidan nan cikin mata haka ya ta faɗan maganganu.
Kai, ba dai Habibu ba. Dan Habibu ban san shi irin wannan hali ba. Ba halin shi ba ne.
A gode baba. Allah ya ƙara maka lafiya.
Na mishi ƙarya.
To mu ajiye ɓacin rai sai mu yo daidaitawa. Amarya lalle amarya. Amaryar lalle amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ta babu guri na
Haidar muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma kawai ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai gaba za mu yi hangowa kuskure mu gyarawa sai mu yo daidaitawa. Amarya lalle amarya. Amarya amaryar lalle sai mu yo daidaitawa. Amarya lalle amarya.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓan series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.